Malam, al'amarin sallan gawa ga wanda ya rasa wasu kabbarori, ya zai yi?
Wanda ya rasa kabbarori, ya misali kabbara ɗaya samu ko biyu ko uku, bai samu kabbara duka ba, idan za a bar masa gawan a gabansa, to ya yi su tare da addu'o'in da ake a tsakanin kabbarori.
Har ya ƙarisa.
Har ya ƙarisa yanda ake yin sallan gawa. In yayi, yayi addu'a ko yayi salatin Annabi, inda bai yi ba, yayi kabbara, ya sake addu'a, yayi kabbara, ya sake yi sallama. In kuma gawan da zaran an gama za a ɗage ta ne, irin yadda al'adarmu yake, to liman na sallamewa sai ka jero kabbarorin kawai, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Kafin a gama ɗage ta ka gama kabbarorin.
Ba tare da
Ba tare da wa'ancan addu'o'in ba.
To, a yi haƙuri, me ke sa ma mutum kabbara fiye da huɗu a sallan gawa?
A hadisai dai sun zo, ya tabbata manzon sama ya yi sama da kabbarori huɗu, amma kabbarori huɗu su ne aka yi ijima'i a kansu. Amma mutum ya yi biyar ko ya yi bakwai, tunda akwai hadisai a kai, ba za ka ce masa don me yasa yi ba. Shi ne kawai, amma ba wani dalili ne ni a sani na wanda zai sa wai a ƙara maka kabbarori akan wanda ake guda huɗu.
Na gane.
Tunda ya tabbata dai a sunna, idan mutum ya ƙara, ba za a ce don me yasa ya ƙara.
To Su ƙarin akwai addu'a tsakanin su ko kabbarbarin ne kawai?
Akwai Addu'a, akwai addu'a tsakanin, ai tsakanin kowace kabbara da kabbara za ka iya kai addu'a, amma in baka yi ba, misali yanzu kabbaran in kai ta huɗu tsakaninta da sallama, in ka ga dama ka sallame take, in ka ga dama kuma ka yi addu'a tsakani, kowanne ya tabbata.
Masha Allah.